Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Gata Sarai. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a lokaci bayan lokaci. Wannan shiri ne da ke tattaunawa da muhimman mutane, musamman waɗanda suke jagoranta al'umma a fanni daban-daban da kuma masu ruwa da tsaki ga sha'anin da ya shafi al'umma. Shiri ne da ke feɗe gaskiya ko ɗacinta. Shirin a yau yana karɓar bakuncin Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, wanda tsohon daraktan zartaswa ne na bankin First Bank kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Dokta, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan program, cikin wannan shirin.
Ina godiya.
Masu kallonmu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da shirin tare da abokin aiki na Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, barka da shigo a cikin wannan shirin.
Barka da masu kallon, barka mu da warhaka.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga tsundum a cikin shirin domin tattaunawa da bakon namu, kamar da na faɗa, Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare. Dokta, bari mu soma da batun baya-bayan nan da ya same ka, wanda ka bayyana a gaban kwamitin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa don bincika zarge-zargen da ake yi ma tsohon shugaban hukumar EFCC, wato Malam Ibrahim Magu, da ake masa wasu zarge-zarge. Ko za ka yi wa masu kallon mu bayanin menene ya faru da ka je ka ba da shaida a gaban wannan kwamiti?
To, jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda Malam Ɗayar ya faɗa, suna na Dauda Lawal, wanda aka fi sani da Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau. Bisa ga wannan tambaya da kai min na abubuwan da suka faru tsakanina da Ibrahim Mustapha Magu, wanda shine shugaban EFCC wanda aka dakatar a yanzu, wanda ake kuma ana tuhumar shi da wasu abubuwa daban-daban wanda ya yi ba a kan ka'ida ba. To, kusance yau shine kwana 8 da suka wuce, wato ranar Asabar waccan wadda ta wuce, wannan kwamiti sun neme ni akan cewa in zo in ba da shaida kuma na faɗi wasu abubuwan da suka faru tsakanina da wannan hukuma ta EFCC, wanda alhamdulillahi na halarci wannan gayyata da aka yi min, na gabatar da kaina a gaban wannan kwamiti. A wannan rana ne muna cikin wannan bayani sai ga shi shugaban hukumar EFCC, wato Mustapha Ibrahim Magu, da ya bayyana wannan lokaci. To, alhamdulillah, sai na ji daɗi ne, farin ciki ne, murna a cewa yau Allah ya haɗa ni da shi Magu, kuma na yi masa alkawarin cewa zan feɗe masu biri tun daga farko har ƙarshen shi. To, a haka ne. To, a wannan lokaci sun mun tambayoyi da dama akan shin menene ya faru. A cikin bayanin da na masu, nake gaya masu a wajejen kusan shekara 4.5 da suka wuce, wato wajen 2015, 2015, na samu wasiƙa akan cewa EFCC suna gayyata na a Lagos. Da na je ofis nasu, suke cewa akwai wasu bincike da suke yi wanda suna son su ji wani irin rawa na taka a wannan bincike. A lokacin suka yi magana akan cewa akwai wasu kuɗi da aka anso daga bankin Fidelity, wanda a lokacin na tabbatar masu da akan cewa akwai wani kwastoma namu na First Bank, wato bankin Farko.
Wato wani abokin hulɗa.
Wani abokin hulɗarmu wanda ya umarce ni a lokacin na je na anso wannan kuɗi kuma na sa mashi account ɗin shi da ke wajenmu. To, ka san yadda muke ma'aikatan banki, duk wanda ya ce zai baka kuɗi, to ba ƙaramin martaba ba ne a gare ka, saboda mai aminci ne kuma wani abu ne na ci gaba a gare ka A matsayinka ma'aikacin banki.
Da kuma kasuwanci.
Da kuma kasuwanci. Saboda me? Abin da wannan banki ta ɗauke ni na yi musu kenan. To alhamdulillah, na ji wannan banki na Fidelity a Lagos, na samu shi managing director na Fidelity, wanda a lokacin ne ya bani dala miliyan 25 akan aje a sa mashi a First Bank. Bacin na shi kuɗin nan, har ila yau ya ƙara ba da umarnin akan cewa yana so a aika mashi da waɗannan kuɗaɗe zuwa wani banki da ake ce ma Sterling Bank. To a ma'aikacin banki, duk abin da customer ya ce shine za ka yi. Kuma ina so in gaya muku a nan cewa ni a matsayina ma'aikacin banki, ko kuma duk wani ma'aikacin banki, baya da hurumin da zai tambayi customer ina ya samu kuɗin shi. Ba aiki mu ba ne ba.
Tunda ba dan sanda ba ne.
Yawwa.
Ku ba jami'an Ku 'yan kasuwa ne.
Mu ba jami'an tsaro ba ne ba. Mu 'yan kasuwa ne. Duk yanda kuɗi suka zo maka za ka ansa, in dai mutum ya cika ƙa'idojin da bankin nan ke buƙata. To alhamdulillahi mun yi haka. Mana cikin wannan Na'am.
Ban katse hamzarinka ba. Akwai wasu dokoki watakila da ita hukumomi irin hukumar ita EFCC da ICPC watakila suka ba da na cewa idan hulɗeniya ta kai kaza a ba da bayani. Kun yi wannan?
Eh, to wannan abu ne, ƙa'idoji ne wanda aka shimfiɗa. Wannan kuma ba wai Dauda ba ne zai ba da wannan rahoto. Bankin nan da kuɗin suka shiga da inda suka fito, su ne suke da hurumin su yi wannan bincike. Ni ba hurumi na ba ne ba. Saboda haka in ma akwai wani abu, bankunan nan su ya kamata a bincike shi, sun yi wannan rahoto ko ba su yi ba. Ga kuma ainihin sani na, mun yi wannan rahoto.
To sai ka ɗauko kuɗi.
Sai ka ɗauko.
Na ɗauki wannan kuɗi na kai bankinmu. Har ila yau mai kuɗin nan ya ba da umarnin akan cewa yana so a aika mashi da su wani banki, wanda kuma na aikata, kuma na ba su shaida akan cewa na aika da kuɗin nan kamar yadda mai kuɗin nan ya umarta.
To dama an yi tsammanin ko kuɗin ka riƙe su ne ko?
To wato wani abu ne wanda yake abin alajabi, abin ban mamaki da ni kaina har yau na kasa gane menene manufa wannan mutane. Ba na ba su wannan bayani, sai aka ce a'a, ai kuɗin nan ba haka ba ne ba, sun fi haka.
Yawansu.
Yawansu. Na ce to suna da hujja akan cewa kuɗin nan sun fi haka, na ɗaya kenan. Na biyu, na tambaye su na ce shin mai kuɗin nan yana nan, ba mutuwa ya ba, ba wani abu ya same shi ba, me yasa ba za su kira shi su tambaye shi ba, shin nawa ne kuɗin da ka ce Malam Dauda ya anso? Sannan da ka aika kuɗin nan, kuɗin nan sun tafi wani wuri ne ko inda ka ce a aika ɗin nan nan aka aika su? To kuma abin alajabi shine duk wannan abubuwa ina maka magana an riga an yi wannan abu kusan shekara ɗaya da ya wuce. A wannan lokaci shi dai mai kuɗi bai zo ya ce
ba haka ba ne,
kuɗin shi sun ɓace. Inda muka aika da kuɗin nan ba su zo sun ce dama abin da suke tsammani zai shigo ba haka ba ne ba. To ni kaina abin da ya ɗaure mun kai kenan. Aka fara shiga da fita da sauran, na ce to zan gaya muku gaskiya, ba na ƙarya, kuma duk abin da na yi na yi shi akan ƙa'ida. Amma in kuna da wata magana can daban, to sai ku nuna mun. Ni na riga na ba ku takardu, kuma na gaya muku cewa ku tambayi wa'annan mutane a yi min adalci.
Sun nuna ma za su bi baya?
Ai ba haka ba. Ina zaune sai aka ce ai to su fa abin da kawai ra'ayinsu ya nuna musu kenan, saboda haka za a kulle ni. Na ce na yadda, ku je ku kulle ni. Gaskiya ita ɗaya ce, kuma ko ba daɗe ko ba jima gaskiyan nan za ta fito. Kuma har ila yau Na zauna a kan batun cewa ku kira mutanen nan dukansu, ku haɗa mu gabaki ɗaya, ku ji gaskiya wannan magana. Idan sun musunta, to na yadda duk hukuncin da zai hau kaina a yi min. Ba su yi ba.
Kuma su bisa ra'ayi suka ce za su yi, ba bisa ka'ida?
Ba bisa ra'ayinsu ne. Ban san ko wani ya turo su ba ko menene, Allahu alamu. Wannan su ne za su iya ba da wannan bayani.
To shi tsohon shugaban wurin shi, wato Ibrahim Magu, yana wurin kamar yadda ka nuna mana yana zaune.
Yana zaune.
Shin ya mai da martani kan shaidun da ka ba da?
Wallahi ko uffan bai ce ba.
Har aka tashi?
A cikin wasu tambayoyin akwai inda ya yi magana wanda za mu zo kan wannan wuri.
To akwai zarge-zargen da ake cewa a wannan lokacin da suka kulle ka sai da suka karɓi wasu dalolin kuɗi ga hannunka. Me gaskiya wannan?
Wannan magana haka ne, saboda me? A lokacin suka ce su allambaran ba za a sake ni ba sai na ba da wannan kuɗi da suke zargina da su. Na ce ni kuma ba zan bayar ba, duk abin da za su yi su yi. To a lokacin ina daraktan banki, kamar cin mutunci ne a banki da wasu 'yan uwana da abokan arziki wanda aka taru, aka shiga nan, aka fita nan, aka ce to shin in dai wannan condition ne da za a sake ka, mu yadda a ba da kuɗin nan, idan sun je sun gama bincikensu a maido maka da kuɗin. Da ƙyar na yadda. Aka ce to me amfanin dukiya? Rufin asiri Ta kare mutunci.
ta kare mutunci.
Dukiyar nan dai a duniya aka same ta, kuma a duniya za a batta, amma mutuncinka ya fi komi.
Wani abu da masu kallon mu za su yi tambaya shine, me yasa aka ce Dauda Lawal shi ake so ya zo ya yi bayani game da nan kuɗin, ba a tuntuɓi ita hukumar da take da bankin ba?
To, duk wa'annan al'amura ne wanda su EFCC za su iya ba da bayani. Kamar yadda na ce, ni dai ma'aikacin banki ne, kuma duk abin da na yi, na yi ne a kan cancanta na ma'aikacin wannan banki, da kuma ina da hurumin da zan iya zuwa ko ina, ko gidan mai ne, ko gidanka, ko shago, ma shi kuɗi mu je mu kai maka banki.
To yanzu me ake ciki game da wannan takarda?
To, ana nan haka da haka da sauransu, aka je aka ba da kuɗi, aka ci to idan sun gama bincikensu, in har sun gano gaskiya, a mai da kuɗin nan. Ce na yadda a yi a haka ɗin. Gaskiya dai dala miliyan 40 ake magana.
Wanda ka ba da ɗin koko wanda ka
A'a, wanda dai ake tuhuma ɗin cewa akwai wannan gibi da ba a cika ba.
gibi
Ai wancan sun riga sun yadda sun samu Haka ne.
cewa hakan ne.
To ga ka ga Ibrahim Magu a gaban kwamiti, ya kaji idan ka tuna yadda ta faru a Lagos da kuma irin takaddama da yadda ka tsinci kanka a cikin binciken da
Wato ban taɓa jin daɗi na rayuwana ba irin wannan rana, saboda rana ce ta mai da martani da kuma faɗan gaskiyar duk abin da ya faru. Kuma na kalle shi, na gaya mashi, na ce mashi, "Magu, baka taɓa tunanin irin wannan rana za ta zo ba."
Teburin wato zai juya.
Teburin zai juya. Na ce to yau Allah ya kawo wannan rana. Na ce kuma alhamdulillahi, yau tun a duniya wani lokaci Allah yakan sa kai shi, ba ma sai an je lahira ba. Na ce kuma na yi farin ciki ƙwarai da yake wannan batun nawa zaluncin da kai yana ɗaya daga cikin abin da ya saka cikin wannan bala'i, saboda ita gaskiya gaskiya ce, ko ba daɗe ko ba jima.
Shi kuma ya mai da martani?
Bai ce komi ba.
To ina batun kuɗin da ka ba da, tun da yanzu kamar magana ta fara lafa?
To, Muna haka, ina zaune a ofis ɗina, sai na gani a gidajen talabijin akan cewa wannan kuɗi an yafe ma gwamnatin tarayya, za a kai su gwamnatin tarayya. Na ce a kan yaya? Na ce to ba zai yiwu ba, na san hanyoyi da zan iya bi in nemi haƙƙina.
Saboda haka na shigar da ƙara a kotu, kotun sama, kotun appeal. Na ba su duk takardu da sauransu a kan cewa babu dalilin da za a riƙe min wannan kuɗi. Don na ɗaya, ban ɗauki kwaban kowa ba, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, kai ban ma taɓa kwangila a rayuwata ba. Saboda haka ba su da hujja da za su riƙe min kuɗi. Alhamdulillahi, aka yi ta ja, aka yi ta da sauransu, har ranar da Allah ya sa aka yanke hukunci. Da aka yanke hukuncin nan, sai aka bani a gan gaskiyan cewa eh, an zalunce ni, saboda su mutanen EFCC da muka je kotu sun kasa su fito su nuna dalilin da ya sa za su riƙe wannan kuɗi. Ni kuma na ba da nawa dalilin. An duba account ɗina, ba irin binciken da ba mun ba fiye da shekara na, ba a ga wani abu ko wani kuɗi da ba zan iya ansa ina na same su ba. Saboda haka aka bani judgment. Bayan na samu wannan judgment, na rubuta ma ofishin ministan shari'a akan ga judgment na samu, saboda haka ina neman a maida mun da haƙƙina. Da suka duba wannan judgment, suka cewa duka alƙalan nan da suka zauna, kowa ya tabbatar da cewa an zalunce ni, saboda haka a maida mun kuɗi. Shi kuma minista na shari'a ya rubuta ma Magu akan cewa su maida mun da kuɗina, saboda ga takardun kotu akan cewa lalle lalle a maida mun da kuɗina. To a nan ne ina ga sai girman kai irin nashi da tunanin shi ya fi kowa kuma zai iya cin zarafin kowa, ya ƙi ya bi wannan umarni da kotu ta bayar, da kuma shi kan shi wanda yake ƙarƙashin shi, wato minista na shari'a.
da kotu ta
Na ba wannan kwamiti wannan takardu a shaida ga su. Ana cikin haka sai kuma suka tambaye ni, shin mun ji an ce har yanzu kana kotu tsakaninka da EFCC? Na ce ya tabbas wannan magana haka ne. Na ce amma abin mamaki shine mu huɗu ne a farko ake tuhuma. Bankin da suka aje kuɗin nan na je na anso, Fidelity Bank, da ni da nike a First Bank, da su Sterling Bank, da shi kwastoma mai wannan kuɗi na farko. Sai EFCC suka ce su sun tsame kowa da kowa, da shi inda muka anso kuɗin, da shi mai kuɗin, da bankin da aka aika da kuɗin nan, aka ce duk an tsame su, ni ne kawai za a gurfanar gaban kotu. Na ce na yadda. Suka tambaye, to menene dalilin yin haka? Na ce to alhamdulillah, mai shari'a ga Magu nan, shi ne ya kamata ya muku bayani, ya gaya muku dalilin da ya sa ya wannan. Na ce amma ni ga nawa tunani, don ba yanda ba a bi ni ba akan cewa in ba da cin hanci don a san yadda za a san min kuɗi, ni kuma na ce wallahi ba zan ba kowa ko kwabo ba. Na ce amma na yarda da Allah.
Su jami'an EFCC suka tambayi cin hancin?
To sun tambaya. To a lokacin ne shi kan shi Magu ya magana akan cewa shin Dauda, ko na taɓa tambayar ka ka bani kuɗi? Na ce a gaskiya kai ni da kai baka tambaye ni ba, amma ina da shaidu, akwai mutanenka, ɗan koranka da suke magana da yawun bakinka cewa sun tambaye ni kuɗi. Na ce na farko ya tambaye ni kan in ba da dala miliyan 1. Na biyu daga cikinsu ya ce in ba da dala miliyan 2. Na uku shi ma ya zo ya ce in ba da dala miliyan 2 don a san yadda za a kashe wannan batu, wannan magana. Na ce wallahi ko kobo ba zan ba kowa ba, haƙƙina ne kuma zan bi haƙƙina, kuma na yi imani da Allah, Allah ya hana mu kanshi zalunci, saboda haka ba wanda zan ba ko kobo.
Na kuma gaya musu su wane ne waɗannan mutane. Na gaya musu ɗaya daga cikinsu ma ina nan da ya kira Magu ya sa shi a speaker suka yi magana. Na ce duk ina da wa'annan shaidu duka da zan ba su. To a lokacin bai ce komi ba.
Yanzu kana sa ran za a maido ma kuɗinka?
To, insha Allahu, in Allah ya yarda, wannan kuɗi kamar sun dawo ne.
To madalla, Dr. Dauda da kuma abokin gabatarwa da kuma masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kamun nan sai a dakace mu.
Mu so ƙasa, mu so junanmu, mu bari yin ƙeta. Dan kwai yi zamba kai na yawa, dan kai ya ce wani yawa, dan kai ya ce wani yawa. Dan tana koma mai. Wallahi dan tana koma mai. 'Yan ƙasa ku diba ku tuna, ku san yau da gobe sai dai Allah. Komi ya daɗe akwai ƙarshen shi. Daɗi ne ko wahala, duk akwai ƙarshen shi, duk akwai ƙarshen shi. Mu tuni da hakan ga. Wallahi mu tuni da hakan ga. Sanin halin mutum sai Allah. Ka so mutum ka ba shi amana. In ka kusa ya canja amana da bai tunawa da baya. Ai imani.
A duniya shi yayi ni.
Ai imani.
A duniya shi yayi ni.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Gata Sarai, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke kawo muku a lokaci bayan lokaci. Kuma shirin yau yana karɓar bakuncin mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, wanda shine tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Dokta, bari mu dawo akan maganar siyasa, magana a cikin gida.
Gaskiya ne.
Ka nemi takarar gwamna a jihar Zamfara a shekara ta 2019 da ta gabata.
Gaskiya ne.
Menene dalilin da ya sa kaga ya kamata ka fito ka nemi wannan matsayi tukuna?
To, alhamdulillahi, an yi wannan gwagwarmaya lokacin da ni da sauran 'yan uwana muka fito muna neman gwamnan jihar Zamfara. To, ainihin gaskiya ban taɓa tunanin a rayuwata cewa zan yi siyasa ba. Amma a lokacin na samu kaina cikin wani irin mawuyacin hali da jama'a daga ko'ina suka yi cincirindo, suka matsa min, suka ga cewa lalle ya kamata in zo in yi siyasa a Zamfara. To, har dai ta kai fagen da na rasa me zan yi, har dai suka kusan cewa
suka ci nasara.
Suka ci nasara a kaina. Na yadda na ansa wannan kira akan cewa eh to, bari na shiga cikin wannan siyasa, mu ga wani irin gudunmuwa ne, wani irin rawar gani ne za mu yi a wannan al'amari. To, alhamdulillahi, duk dai kun san irin gwagwarmayar da aka yi da yadda kuma abubuwa suka kasance. To, a ainihin gaskiya a lokacin nan na yi tunani akan cewa muna da matsaloli da yawa.
Kana iya faɗin wasu daga cikinsu haka muhimmai?
To, zan iya faɗan uku ko huɗu. Na ɗaya, a lokacin akwai abin da ya dame mu a Zamfara, shine maganar tsaro da irin kashe-kashen da ake yi a Zamfara, wanda kusan abin ya ma so ya fi abubuwan da ke faruwa a Maiduguri. To, wannan abin tashin hankali ne ga duk wani ɗan adam, ballantana mu da muke cikin wannan jiha. Saboda me? Babu abin da za ka iya yi ko za ka taɓuka idan babu tsaro. Zai kai ga lokacin ma da kana neman abincin da za ka ci ya gagare ka, saboda A lokacin nan babu wanda yake zuwa gona ya yi shuka amfanin gona da sauransu. To, wannan ya ɗaya daga ciki. Na biyu, na lura akan cewa harkar ilimi, idan ka duba kusan shekara 10 da suka wuce, in ana maganan JAMB da ake yi, idan ana maganan WAEC da ake yi, idan ana maganan NECO da ake yi, sai zamanto wannan letter ɗin da ake ce ma Z, Zamfara shi ta ƙarshe. To mu ne na ƙarshe.
Allah ya kyauta.
To kuma da ka san cewa yau a irin rayuwar da muke a duniya, duk wanda bai da ilimi, to kusan duk wata rawar ganin da zai iya cewa ya yi taƙaitatta ce. Duk wani abun da za ka so ka zama a duniya, ko injiniya ne, ko likita ne, kai ko accountant ne, ko lawyer, sai ka je makaranta an koyar da kai, ka samu wannan ilimin, shine za ka iya yin wannan abubuwa. To sai zamanto ba mu da shi. Idan ka duba makarantunmu a lokacin nan, kusan ko dabbobi wani lokaci ba za ka yi ajiyewa a cikin wannan makaranta ba.
Sai dalilanka na gaba.
To, Akwai magana kiwon lafiya. Ka duba asibitocinmu irin yadda muke ciki, ka duba yadda mutane suke mutuwa. Wani lokaci ko maganan malaria kaɗai, wanda nawa ne za ka biya in ka je asibiti, ko kuma nawa ne za a kashe a treating ɗinka, ya gagare mu. To ka dawo ta farkin gona, inda nan ne abin da aka san mu, inda muka kware, tushen arziki, shi ma ya taɓarɓare da sauransu. To wa'annan suna ɗaya daga cikin dalilan da na ga ya kamata irinmu irinmu su shigo cikin wannan tafiya don mu zauna mu ga ta ya za a yi mu canza wa'annan al'amura, mu taimaki al'ummar jihar Zamfara.
Wasu suna ganin kamar kariya ce ka so ka yi, domin akwai zarge-zargen da ake cewa tsohuwar ministan kuɗi lokacin Jonathan, wato Diezani Alison Madueke, akwai kuɗaɗenta da suka makale ƙarƙashin hammatanka. Ana ganin ko su ne in ka samu wannan abin da ake kira immunity na gwamna, ba za a ci gaba da tuhuma ko kuma bincike da ake yi akan wayannan kuɗaɗe ba.
Gaskiya ne.
Ko menene gasken wannan batu?
Gaskiya ne. To ni kana na ta jin irin wannan labaru nan da can da sauransu. Yawwa, to na tambayi mutane, na ce na ɗaya, matan nan tana ranta da lafiyarta, shin ita ce ta zo ta ce akwai kuɗaɗenta a hannuna da ban mayan mata ba, ko menene hujjarsu? Saboda menene? Lokacin a matsayina na daraktan banki, kusan ba ita ba, kusan kowane minista, kai har shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, ina hudda da shi.
Wadda ta shafi
wadda ta shafi harkar banki. To ban san menene tunanin mutane ba da akan cewa dan kawai ina mutunci da wannan mata shi kenan komi nata yana hannuna. Ka tuna ni dan arewa ne, Bahaushe, ita kuma yar kudu ce. Kana ganin cewa za ta yadda duk kudadenta ta ban nata ta ba wani bare can daban? Na ɗaya kenan. Na biyu, alhamdulillahi, duk binciken binciken da ake a kan minista Diezani da aka gabatar da kuma ake kai, ba a taɓa jin wani rawar gani da Dauda ya taka a ciki ba har yau. Babu inda sunan Dauda ya fito. To ba ma haka ba, shin akwai wani abin da ya ce ba zan iya hudda da wani ba? Kuma idan ya bani yawa, sannan in ma a ce ta yi wasu badakala nan da can da sauransu, ta ɗauki kuɗaɗe, me ya haɗa ni da ita akan wannan? Shin Dauda ne ya je wannan abun koko ita ce? Sannan a ce ma tana da kuɗi a bankinmu, In ta kawo, shin kuɗin na Dauda ne ko nata ne? Sannan Allah ba zai maka arziki ba sai wai akwai kuɗin wani a hannunka. Ka tuna fa, ni director ne na Banki, kuma na yi daraktan nan a wajen kusan shekara 8.
banki.
Watakila mutane ba su san menene daraktan banki ba, shi yasa har za ka yi tunanin cewa yau idan Allah ya maka arziki, a'a, dan kana tare da kuɗin wani ne ko kuma ka san wani da sauransu. Kamar da na gaya muku, ni dai ban taɓa kwangila a rayuwata ba, kuma ban yi aikin gwamnati ba, kuma duk abin da nake da shi abu ne wanda yake bayananne, saboda akwai abin da ake ce ma code of conduct nan da ake declaring asset. Duk abin da nake da shi a duniya sun sani ina da shi. Ko EFCC ɗin nan, ina ga abin da ya ƙara ta masu da hankali watakila shine cikakkun takarduna da irin abubuwan da nake da shi da na mallaka. Suna tunanin watakila a A ba na ɓoye ba, ai sun gani a rubuce.
Ka ɓoye.
To ina ga kila hankalinsa ya tashi aka ya za a yi wannan bawan Allah yake da irin wannan abubuwa. Ina so in gaya maka, na yi aiki a private sector fiye da shekara 30 a rayuwata, kuma aikin nan da na yi ba aikin gwamnati ba ne ba. Kuma alhamdulillahi, duk wani abin da ka san ya cancanta da a biya mutum, banki su ne mana. Saboda haka ba sai na ɗauki kuɗin wani ba ko na aje ma wani, Allah zai min arziki.
To, mu dawo batun siyasa. Sai gashi kuma ka fada cikin wata ƙungiya da ake ce ma ƙungiyar G8, wato ƙungiyar 'yan takwas, wasu waɗanda suka taru dukkaninsu 'yan takarar gwamna ne, suka kalubalanci wani tsarin da suke ganin bai daidai da abin da ya kamata ba.
Gaskiya ne.
A madadin watakila ga wannan lokacin a ga ka zo ka haɗa kai da gwamna mai ci a wancan lokacin, wato Honorable Abdulaziz Yari, sai gashi ka koma wani ɓangare na jayayya. Me ya zafi haka ne?
Eh to, kamar yadda jama'a suka sani, Abdulaziz abokina ne, kuma har gobe abokina ne, amma a lokacin mun samu bambancin ra'ayi wanda na duba na ga cewa abubuwan da suka faru ba a kyauta mana ba. To wannan abu To, a matsayin gwamna a lokacin da dukkanmu muka fito ce muna son wannan kujera, da abin da ya kamata a yi shine dukkanmu mu zauna.
Menene?
Hashi.
Har da shi, kuma shi shugaba ne, ko muna so ko ba ma so, gwamnanmu ne. Saboda haka yana da hurumin da zai kira dukanmu ya zauna a ji shin menene ya kamata mu samu sulhu. Ina so kasancewa ba wai Zamfara kaɗai ne muke da 'yan takara da suka kai wajen takwas ko tara ba. Ka duba Maiduguri, suna da 'yan takara wajen kusan Borno 20. Ka duba Oyo, suna da 'yan takara wajen 19 da irin makamantansu. Amma duk da haka, da suka ga abubuwa za su ɓarke, sun zauna sun yi tunani ta ya za a yi a samu sulhu a wannan abu. To shaidan ya shiga ciki a lokacin nan, abubuwan da suka faru sun faru, har muka samu kanmu a cikin wannan yanayi da muke, da aka yi mutuwan kasko, kowa ya rasa. Allah ya ba mai girma gwamna Matawalle wannan mulki na Zamfara.
To, wace riba ka ci yanzu? Gashi ka ce an yi mutuwar kasko, babu kowa, babu wannan, babu wannan. Wace riba yanzu za a ce ai mun ci riba?
Gashi jam'iyyar jihar ta koma ƙarƙashin mulkin jam'iyyar PDP.
To, a lokacin mun yi bakin ƙoƙarinmu, kowannen mu bakin gwargwado, ya zamanto akan cewa ɗaya daga cikinmu ya samu wannan kujera. To, abu na Allah ne. Allah yana ba mulki ga wanda ya so ga lokacin da ya so. To, ta haka ne kuma Allah ya ba gwamna Matawalle wannan kujera, wanda na san shi kanshi a lokacin bai taɓa tunanin cewa hakan za ta faru ba. To, Allah da ikonsa hakan ta faru, shi aka yi. To, Abun darasi gare mu nan shine cewa nan gaba, na imani kowa ya ji jiki, ya san abin da ya faru. Nan gaba darasin shine ba za mu samu kanmu cikin irin wannan hali ba.
To ko ka gamsu To madalla.
Ga zatona kenan.
To ko ka gamsu da yadda ita gwamnatin ta PDP take gudanar da mulkin ta yanzu?
To, alhamdulillahi, zan iya cewa a yanzu kusan gwamnatin ta yi shekara ɗaya da 'yan watanni. Idan na ce zan yanke hukunci, ban masa adalci ba. Na san
Ka ta APC tana tunkahon cewa shekara ta farko, lokacin da shi Honorable Abdulaziz Yari ya zama gwamna, ya kaddamar da abubuwa da yawa, hada da hanyoyi da gine-gine da sauransu. Wannan gwamnati yanzu ana cewa yanzu bata kai shekara ba, kamar yadda kai ma bata wuce shekara guda ba, kamar yadda kai ma ka nuna. Shin ba a ganin cewa ba dalili ba ne mutum ya ce bayan shekara ɗaya bai kamata a ce za a gwada nauyin wannan
Musamman idan muka dubi wasu gwamnoni irin jihar Borno da suka kaddamar da fiye da ayyuka 100 a cikin shekara ɗaya da suka yi kan karagar mulki. Su ma suna fama da ire-iren matsalolin sha'anin tsaro da muke fama da su a jihar Zamfara.
To, wannan gaskiya ne, amma kuma dai kamar yadda na ce, ba zan iya yanke masu hukunci akan me ya kamata su yi ko da ya kamata cikin shekara ɗaya su yi kaza da sauransu. Na tabbatar suna nan suna ta duba su ga dai ta ina ne za su taka rawar gani.
Ina ne ka gamsu da shi? Ina ne kake ganin akwai gyara?
To, na farko mun samu sauƙi da farko akan issue ɗin tsaro da 'yan kashe-kashe nan da ake yi a lokacin kusan sun tsaya, da su kidnapping da ake da sauransu. Mun samu sauƙi ta wannan lokaci. Ko da yake a yanzu abubuwan sun ɗan fara dawowa, na imani suna nan suna tunani, suna kuma kallon taya ne za su yi su tabbatar da cewa abubuwan nan ba su dawo ba. Duk da haka ɗin, a wannan ba zan iya yanke masu hukunci a yanzu ba.
Shin ba kwa ba wannan gwamna shawara na hanyar da ya kamata
Bari mu ji ina ne kake ganin, to tun da ka faɗi watakila wuraren da ka gamsu da abin da ake yi, ina ne kake ganin ya kamata a ce akwai ɗan gyara?
Kasan wato gwamnati a kullum za a ga wasu abubuwa za su taso, za a ɗinke wannan, wasu za su ɓarke da sauransu. To, duk da haka ɗin ina so in mashi adalci akan cewa na san ya san 'yan matsalolin da suke faruwa da kuma irin abubuwan da mutane suke zaton cewa zai masu. Fatana shine zai ci gaba da sauraron waɗannan mutane, inda suka ga cewa suna da kuskure su yi ƙoƙari su gyara.
A farko ka yi bayani dangane da ƙudure-ƙuduren da kake da su na cewa idan Allah ya baka jagoranci irin wannan da ya baiwa shi gwamna mai ci yanzu, za ka duba wasu ɓangarora guda uku zuwa huɗu wanda suka shafi sha'anin tsaro, ilimi, noma da kuma kiwon lafiya.
Kwarai da gaske.
Bari mu ɗauki wa'annan guda huɗu, ka dube su a matsayin ka ɗan jihar Zamfara wanda kake jigo a jihar Zamfara. Me za ka ce dangane da wa'annan ɓangarorin yanzu guda huɗu?
To, a gaskiya ba zan iya maka bayani akan wannan abubuwa ba. Ba na cikin gwamnati.
Na dan yanke, kuna ba shi shawara shi gwamnan nan cewa ya kamata a yi kaza a wuri kaza?
Ban Eh, to, idan muka ga abubuwan da ba daidai ba, mukan yi ƙoƙari mu kira shi, mu gaya mashi cewa ya kamata a duba wannan sha'ani da sauransu. To amma ba da shawara daban, ɗauka daban ko amfani da ita. Kwarai.
Ya ce
Mun yi mashi shawara ta kan ilimi a Zamfara. Mun ba shi shawara a kan fannin aikin lafiya a Zamfara, wanda a lokacin ya yi alkawarin akan cewa yana dubawa kuma zai yi wani abu a kai. To, muna nan muna jira mu ga irin abubuwan da zai yi akan wa'annan shawarwari da muka ba su.
Ya ba da kiwon lafiya na mata da yara ƙanana kyauta. Wannan baya cikin waɗanda shawarwarin da kuka ba da? Sannan akwai matakai da yawa da ya ɗauka na kan tsaro ɗin nan. Shin ba ku gamsu ba da waɗannan matakai?
To, kamar yadda abubuwan suke faruwa ne, na gaya muku akan cewa na farko ya yi ƙoƙari akan cewa ya ga yadda zai yi A samu zaman lafiya a jihar Zamfara. To, abubuwa ne wanda yake yau za su bullo ta nan, gobe za su bullo ta can. Saboda haka ina ga tunanina yana nan yana ƙoƙari ya ga ta ya za a yi ya bullo, ta wace hanya ce za su bullo su taimaka ma wannan abubuwa, insha Allah.
Mun ji cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da shi gwamna mai ci yanzu ya yi matayin baiwa lasisi ko kuma damar a haƙo ma'adanai a jihar Zamfara domin amfanin kansu. Me wani hali ake ciki dangane da wannan?
Wannan ba gaskiya ba ne. Ni ma ina jin wannan maganan ne yau daga wurinka.
To, wace kariya za ka ba da idan wannan bayanin da nake magana ya tabbata?
To, idan hakan ya tabbata, za mu zauna da masu ba da shawara mu ga ta ya ne wanda ya dace mu bi mu yi abin da ya kamata in ya faru.
To madalla, masu kallon mu, lokaci ne kuma da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kamar nan sai a dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Gata Sarai. Kamar yadda na faɗa, shirin yana karɓar bakuncin tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal. Dokta, bari mu sake dawowa gare ka.
Na'am, Ɗahiru.
To yanzu ya maganar takararka? Kana nan ga maganar sake neman takarar gwamna ko kuka haƙura?
To, muna nan muna shawara da 'yan uwa da abokan arziki mu ga menene za mu yi in Allah ya kai mu wannan shekara ta 2023, 2023, insha Allah. Duk abin da muka yanke shawara za mu sanar da al'umma ga abubuwan da za mu yi.
Wani abin da yake ɗauke hankalin mutane shine ka yi shekara fiye da 30 kana taimakawa al'umma wajen gine-ginen masallatai, taimakawa yara zuwa makaranta, ginin makarantu, taimakawa nakasassu da waɗanda ba su da ƙarfi. Kuma ba ka san a yada wannan abu ga al'umma. Yanzu ka shigo siyasa, kuma shi ɗan siyasa ɗaya daga cikin abin da ake dibi a kan shi shine yadda yake taimakawa mutane. Shi da kanshi yana faɗin cewa mun yi kaza, mun yi kaza, za mu yi kaza, ko ya zama kazan ko bai zama ba. Shin me yasa baka san ana yada wannan abu?
To, alhamdulillah, abin da zan iya cewa a nan shine kamar yadda ka faɗa, kusan shekara 30 ko fiye da haka ana abubuwa na alheri wanda za a taimaka ma al'umma, wanda tun a lokacin ban ma taɓa tunanin cewa akwai ranar da zan shigo siyasa. To, duk da haka, da shigowa na siyasa, kullum nikan ƙoƙari in raba abu biyu, addini na da siyasa. Wannan abubuwa ne wanda ina yin su saboda Allah da Annabi, ba wai don siyasa ba. To kuma har gobe ina akan wannan bakana, abubuwan nan da nike yi fi sabilillahi na aje su a gefe, abubuwan siyasa kuma su wa'annan daban ne.
To amma baka ganin yawan masana waɗannan ayyukan shine zai ƙara adadin mutanen da za su ci gaba da yi maka addu'a da kuma watakila ƙara zaƙulo wasu waɗanda suke da buƙatar ire-iren waɗannan ayyuka?
Eto, addu'a alhamdulillahi tana fitowa ta wurare daban-daban.
Kuma alhamdulillah, wannan addu'a ita ce take ɗauke da mu da duk wasu sha'anin rayuwa da muka samu kanmu, kamar irin wa'annan ibtila'i da muka samu na maganan EFCC, maganan Diezani, maganan waye da waye da sauransu. To, duk cikin irin kariyar Ubangiji ne na kan irin wa'annan addu'o'i da al'umma suke, da wanda ka sani da wa'anda baka sani ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abubuwan nan kamar da na ce ana yi ne saboda Allah, Allah kuma shi ya sani. Abubuwa ne wanda ake ce ma sadakatar jari, wanda kusan shi ne abin da kawai za ka iya samu bayan rayuwarka. Duk abin duniyan nan da Allah ya baka, nan za ka basu. Baka san lokaci ba, baka san ina ne ba, baka san ta yaya Allah zai ɗauki rayuwarka ba. Duk wa'annan jin daɗin duniyan sun tsaya cak, sai irin wa'annan abubuwan alherin da ka yi shine za su bi ka har abadan abadan. To, shi yasa ba wai wasu abubuwa ne wanda zan so in haɗa su da siyasa ta ba, kuma har gobe muna yi. Kuma abubuwan nan muna yin su ba wai a Zamfara kaɗai ba, kusan duk Najeriya wurare kaɗan-kaɗan ne ba mu yi irin wannan abubuwa ba. To, watakila inda na fito sai a ce shugaban ƙasa nake nema.
Ya da zan zuciya.
To, abubuwa ne fi sabilillahi, shi yasa nukan bambanta su da tafiyar siyasa. Kuma wannan zan ci gaba akan wannan ƙuduri nake da shi har gobe, ba zan so in haɗa su ba.
To, da ƙarshe, menene kiran ka ga gwamnatin Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara da 'yan siyasa?
To, a kiran da zan yi ga Najeriya baki ɗaya shine akan cewa idan muka samu kanmu a shugabanci, mu yi adalci, sannan mu nemi shugabanni da za su ba mu shawara ta ƙwarai, wanda shine zai taimaka ma al'umma ta fannoni daban-daban. To, in muka samu irin wannan abubuwa, na yi imani da duk wa'annan matsaloli mafi yawa da muke da su, insha Allahu Allah zai rage mana su. Zuwa ga Zamfara, shi kan shi kullum fatana shine gwamnati ta yi adalci, ta kuma nemi mashawarta na ƙwarai wanda suke cikin al'umma kuma sun san irin matsalolin al'umma, da za a rinka gaya masu, ana ba su shawara akan me da me ya kamata a yi a rage ma al'umma irin waɗannan matsaloli da muke ciki. Ko da a ce yau ta wajen kiwon lafiya ne, inda yau idan baka da lafiya ko wani naka bai da lafiya, ya san zai iya zuwa asibiti ya samu magani da kulawa. Yau idan kana da ɗa, ka san cewa ba ka da tunanin ya za ka yi kan maganar biya mashi kuɗin makaranta, balle makaranta irin ta primary school da secondary school. Saboda me? Duk mun tashi a cikin irin wannan yanayi, mun ji daɗi, an mana komi da sauransu. To, ba wani abu ne ba, a lokacin duk adalci ne yake ja irin wannan abu. To, ƙara kira na ga gwamnati shine a yi adalci ga jama'a. Idan aka yi, za mu samu sauƙi ta fanni daban-daban, har inda ma ba ma zato.
Sai 'yan siyasa.
Da al'umma.
Da al'umma.
To, al'umma kuma, a kira na ga remu gaba ɗaya shine ba wai gwamnati kaɗai ce ake tunanin za ta yi ma kowa komi.
Ya kamata mu ma mu ga wani irin rawar gani ne za mu yi, ko da ya yake, ta taimaka ma gwamnati da kuma wa'ansu wa'anda ke da hali, ta ya za a taimaka ma marasa hali. To idan aka samu irin wannan, ko ya yake, to za a ga ana samun sauƙi fiye da yadda muke tunani. Sannan babban abu shine yanda yaranmu, irin matsalolin da suke ciki, matasa, wanda abu ne idan ba a tashi tsaye an fito da hanyoyin da za a taimaka masu ba, to muna cikin wani irin haɗari na rayuwa. Gwamnati da mu kanmu iyaye, ya kamata mu zauna mu ga wani irin tarbiyya ne, wani irin taimako ne za mu yi ma wa'annan matasa. Kamar yadda ake cewa, yara manyan gobe. To dole ne mu san menene za mu yi yadda za mu taimaki al'umma, ballantana ma matasa. 'Yan siyasa, mu kanmu da muka samu kanmu a cikin wannan, duk abin da za mu yi ya kamata mu tuna da gida, mu ga wani irin rawar gani ne za mu yi ta taimakon al'umma, ko da ya yake ka yanda ake da yawan nan da su kansu 'yan siyasan da muke da sauransu. Duk wata hanya da muke tunanin cewa za mu iya taimakawa, to yana da kyau a dawo gida a ga ta ya za a taimaki al'umma don mu samu ci gaba.
To madalla, masu kallon mu, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani karon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma wani sabon bakon. A madadin bakon namu, wato Dr. Dauda Lawal, muna godiya Dokta, da fata a sauka gida lafiya.
Na godiya ƙwarai.
Da kuma abokin gabatarwar tawa, Malam Abubakar Ahmad, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Fara, ke cewa ku zama lafiya.
'Yan ƙasa, salamu alaikum. Sallama zuwa gare ku.
Mutanen taro.